Na'am, bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cikin abin da muke karantawa na Alƙur'ani da kuma ɗan bayani takaitacce akan ma'anonin ayoyin da muke karantawa na Alƙur'ani. Na san ‘yan uwa ba su manta muna Suratul Mulk. Kuma mun karanta ayoyi guda biyar a cikin ita wannan sura ta Mulk a satin da ya gabata, wanda insha Allah za mu tashi daga aya ta 6 a wannan sura ta Mulk. Aya ta 6 ita ce ayar da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walillazina kafaru bi rabbihim azabu jahannam. Ina ga kamar ita ce ayar da muka tsaya a kanta. Na'am, so bari mu gani mu karanta ayoyi guda shida da suke da alaƙa da juna, sai mu gani mu yi bayanin su ko mu fassara su gwargwado. A baya Allah subhanahu wata'ala ya faɗa mana yadda girman mulki da albarkokinsa, ma'ana yadda yake da girman mulki da kuma yadda albarkokinsa suka kewaye kowa da kowa, suka shafi. Kuma mun karanta aya da ke mana magana akan manufa da ke cikin halittar rayuwa da mutuwa da Allah subhanahu wata'ala ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata, me dalilin shi, me manufar shine liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ana dan ya jarabta ku ya ga waye zai fi kyautata aiki. Banda wannan sai kuma nuna mana ikonsa da girmansa da Allah subhanahu ta'ala ya yi a cikin ayoyin, cewa shi ne wanda ya halicci sammai da sammai guda bakwai wata bayan wata, har yake kamar tahaddi ga halittu cewa ku duba ku gani, shin akwai wani cin gyara da ke cikin halittar waɗannan sammai da ƙasai da Allah subhanahu ta'ala ya yi? Allah ya sake cewa ka maimaita, ma'ana in ka duba baka ga wani kuskure ba, baka ga gyara ba, to kai me? Ka sake duba, ka ƙara mai da gani, ka ga shin ko za ka sake gani? Nan tabbas ganin naka sai da zama mai dako, ya dawo dakushe, ma'ana a taɓe, babu wani abu da zai gani na gyara a cikin halittun sammai da Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana halittar taurari da yayi da kuma fa'idar halittunsu. Faɗa mana cewa akwai abubuwa guda uku. Na farko, zayyana sama a duniya. Ana su kamar da Allah ya ce mun ƙawata saman duniya da bi masabiha, su ne taurari. To banda zaman su kwalliya ga sama, akwai kuma zaman su rujuman lishayatin, na abin jifa gawa ga shaidanu. Na mana bayani, na kawo wani hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na yanda yake magana akan shaidanun aljannu da ke takawa wani bayan wani su je sama domin su sato ji, su zo su isar da abin da suka sato na ji ga kunnuwan bokayensu, su kuma su cakuɗa shi da ƙarya 100, nan da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi ya tabbata. Shine annabi sallama yake faɗa mana ma'anar wannan rujumar lishayatin ɗin. Lokacin da suka sato akan jefo su da me? Da wani tauraro daga cikin taurari waɗanda suke na azaba ne, su ƙona su. To wani lokaci sukan samu su isar da maganar kafin ta kai, I mean, kafin wutar ta ƙona su. Wani lokaci kuma za su ƙone gaba ɗaya, ba su isa iya sauko da maganar ba, a za su ƙone gaba ɗaya. So banda wannan, a hadisin man sallama ya faɗa mana cikin hikimar halittar taurari man da muka ishara, akwai ni gane hanya da ake yi da su da kuma lissafi da ake yi da su waɗannan taurari. Mafhum? Wanda na ɗan yi bayani a taƙaice. To sai ayoyin da za mu tashi shine ayoyi guda shida masu alaƙa da juna, mu karanta su mu gani mu samu mu yi bayanin su. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa mi وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير. إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تفور. سبحان الله. تكاد تميز من الغيظ.
كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير؟ قالوا بلى قد جاءنا نذير فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير. وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا في أصحاب السعير. فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير. وإن آيين guda shida dukansu suna da alaƙa da juna, domin dukansu suna magana akan kafirai da kuma azabar da za a yi ma kafirai a ina? A lahira. Allah ka kare mana imaninmu. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walil ladina kafaru bi rabbihim, lallai waɗanda suka kafurce wa ubangijinsu, mafhum? Lallai waɗanda suka kafurce wa ubangijinsu suna da mai azabu jahannam, suna da azabar wutar jahannam da Allah ya musu. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa bi'sal masir, ma lallai tir da irin wannan makoma ta su, ma'ana makomarsu ta yi muni. A ce mutum ya rayu a duniya kuma ya koma a lahira Allah subhanahu ta'ala ya ƙona shi ya sa shi wuta. Ma'ana tir da makomar kafiri da za ta kasance wuta ce. Mafhum? Shine wa bi'sal masir. Makomarsa ta yi muni, tir da makoma irin wannan. Sai Allah subhanahu ta'ala ya ce mana idza ulqu fiha, idan aka jefa su, su kafiran nan, Allah ya kare mu, idan aka jefa su fiha a cikinta ita wutar kenan, sami'u laha shahiqan, subhanallah, za su dinga jin wata kururuwa daga cikin wuta. Mafhum? Tana tasowa, wahiya tafur, an gane, tana zaɓarɓaka, tana tafarfasa ita wutar. Ana jefa su suna jin wannan ƙara, suna jin ƙarar kururuwar wutar ta yadda take shauƙin a jefo mata su. Wahiya tafur, kuma gata tana tashi tana tafarfasa. La haula wala quwwata. Allah ya ce takadu, ma'ana ta kusa, ta mayyazu, ta kyakkece ita wutar, ta yayyage, minal ghayz, saboda tsananin fushi da take da shi. Ai wannan ayar, ai wannan maganar da Allah subhanahu ta'ala ya kawo, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kawo ta a cikin wani hadisi da yake cewa ranar alƙiyuta bi jahannam. Manzon sallama yake cewa za a zo da wutar jahannama ranar alƙiyama. Tana da 70,000 zimami, tana da kaca, an gane, lizami da kacoci da aka ɗaure wutar jahannaman da su. Za a zo da ita a filin kiyama. Wa ma'a kulli zimamin 70,000 malikin, subhanallah. Manzo sallallahu alaihi yake cewa ta akan kowane linzami ɗaya na wutan nan akwai mala'iki 70,000. Manzo sallama ya ce yajrunaha, suna janta a filin kiyama. Za a zo da wutar jahannama. Shine can ma'anarsa da Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa waji a yawma idhin bi jahannama. Yawma idhin yatadhakkaru al-insanu ma sa'a. Lokacin Allah zai dinga tunanin me yayi, me ya aikata a duniya, me kai, me kai. Ma'ana saboda tashin hankalin da ke cikin ganin wutar, tsoron ka a ce me za a jefa mutum. To idan aka zo da wutar jahannama tare da duk waɗannan mala'ikun, amma idan ta ga kafirai waɗanda za ta cafka ta jefa, waɗanda take ganin abincinta ne, za ta yunƙura ta zabura duk ta watsar da me? Ta watsar da waɗannan mala'iku da suke riƙe da ita. Shine ma'anar, shine wanda yake To ita tana ganin kafirai da fajirai da za a jefa cikin wuta cika take yi, tana zabura, tana so ta kamo waɗannan da aka jefa mata. I mean, ta kamo waɗanda za a jefa mata a ciki. Shine ma'anar takadu tamayyazu, ta kusa ta kekkece, ta faffashe, ta yayyage, min al saboda tsananin fushi da take da shi. Kullama ulqiya fiha faujun, duk lokacin da aka jefa mata, kullama duk lokacin da ulqiya aka jefa, fiha ma'ana a cikin ta kenan, sai mu ce duk lokacin da aka jefa mata faujun, wani gungu na kafirai na fajirai da za a jefa a cikinta. Kenan ya nuna mana kafirai a lahira su dunkule-dunkule za a dinga tattara kafirai da fajirai, ana haɗa masu kalan mugun aiki iri ɗaya ana jefawa a cikin wuta. Saɓanin 'yan aljanna za su shiga cikin aljanna a kan aminci, salamun hankali za su cikin aminci. Su waɗannan dunkule su za a dinga yi faujin faujin, ma'ana jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya, batch by batch. Subhanallah, bunch by bunch. La hawla wala, bunch by bunch, subhanallah. Faujun. Shin wannan kalmar ta fauj mu ƙara lalubuta a cikin Alƙur'ani domin ta ƙara nuna, mu ƙara fahimtar me take nufi. Eh? Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Faujin din na jama'a jama'a, ƙungiya ƙungiya, batch by batch. To duk lokacin da aka jefa mata wani batch ko wani bunch na me, na ‘yan wuta, sa'alahum khazana, masu gadin ita wuta, masu tsaron wuta, sa'alahum za su tambaye su, ma'ana za su tambayi su waɗannan kafiran da aka dunkule aka jefa a ciki, za su tambaye su, alam ya atikum nadhir, shin ashe mai gargaɗi bai zo muku ba? Ashe mai gargaɗi bai zo muku ba? Manzo ke, ashe manzo bai zo muku ba ya muku gargaɗi akan akwai wannan wutar, akwai wannan azabar, akwai kaza, akwai kaza, bai zo ba ne? Ƙalu za su ce, bala, eh lalle tabbas, qad ja'ana nadhirun, mai gargaɗi ya zo mana, amma fakazzabna, su ce sai muka ƙaryata. Wa qulna, muka ce kenan, muka ce ma manzan ko muka ce ma manzannin, ma nazzala Allahu min shay'in, kai ƙarya kuke yi, Allah bai saukar da komai ba. In antum illa fi dalalin kabir. Nan ba wai in antum ana ce masu kafiran ba ne kuna cikin bata mai muni ko mabayyane, a'a, su ke cewa manzannin a duniya, kai in antum illa, ku ba wani abu da kuke cikin shi illa fi dalalin kabir, ba ce kuna cikin wata bata ce mai girma. Haka suke faɗa ma manzanni. Wa qalu, a lokacin sai su sake cewa su ɗan wutar, ka law kunna nasma'u, mana za su fara nadama, za su fara kaicu, law kunna nasma'u, ina ma a ce mun saurara mun ji ji na fahimta, au na aƙilu, koko mun hankalta hankali na gane gaskiya, da mun yi wannan, ma kunna fi ashabis sa'ir, da mu zama cikin waɗanda suke cikin jama'ar wutar sa'ira ba, da mu zama ƴan wuta ba. Haka za su dinga faɗa. Sai Allah ya ce fa'tarafu bi dhanbihim, fa'tarafu za su dinga ikirari bi dhanbihim, da zunubin su, suna tabbatar wa kansu da zunubin su. Sai Allah ya ce fasuhqan li ashabis sa'ir, tir ai can, fasuhqan can tir. Subhanallah, mana Nesa, a yi nesa li ashabi sa'ir, daga mutanen da suke jama'ar wutar sa'ira. Tir da su, a yi can da su, su yi nesa can. La haula wala quwwata illa. So waɗannan ayoyin suna magana ne akan yanda girman azabar Allah subhanahu wata'ala, yanda wutar jahannama ke maraba lale marhabin da wa, tana maraba lale marhabin da masu saba wa Allah da kafir. Tana maraba lale da waɗanda suke fajirai da kafirai. Sannan a ayoyin nan mun fahimci cewa wuta murna take yi da waɗanda ake jefa mata a ciki. Kuma mun fahimci cewa za a dinga dunƙula mutane ne ‘yan wuta a iya gwargwadon mummunan aikinsu kala guda. Jama'ar masu mazinata sai a ce a dunƙule su iri ɗaya, duk ga sanan duk mazinata ne, to a jefa su. Waɗannan masu nau'in ɓanna kaza a dunƙule su gaba ɗaya, su ma a yi mi jefa su. Waɗanda su ma a dunƙule su ma a jefa su. Shi ne can kullama ulqiya fiha fawjun, yanda muka karanta, kullama ulqiya fiha fawjun. Sannan ya nuna mana cewa wuta na da masu tsaro, na da mala'ikun da suke gadinta, suke tsaronta. Mafhum? To duk lokacin da su aka jefa, sai su su ce musu, ashe ba amma su aka muku barkaɗi ba. A lokacin da za su fara nadama, nadamar da ba ta da amfani. Shi yasa kakka yadda a ce baka yi abin da ya dace yanzu ba, ka koma kana nadama lokacin da mi, lokacin da nadamar da za ka yi ta gaba ɗin ba ta da amfani. Allah ka datar da mu, ka kare mu da yin nadama. So sai mu tsaya nan waɗannan ayoyi, in ya so a wani sati kuma sai mu karanta su kuma waɗannan ayoyin da suka tashi akan maganar me, akan maganar magana akan su kuma masu tsoron Allah. Innal ladhina yakhshawna rabbahum bil ghaibi lahum maghfiratun wa ajrun kabir, zuwa can, zuwa abin da Allah subhanahu ta'ala ya kaddari a mu karanta. Mafhum? Allah ka datar da mu, Allah ka iya mana, ya karɓi daidan mu, ya fi farko.